الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau Juma'a, 14 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 22 ga watan Afril shekara ta 2016. Yau shine yininmu na biyu da muke gabatar da wannan muhadara domin taya Taharatu Hussaini da angonta Ado Salis murnan karuwan aure da suka samu tsakaninsu. Muna roƙon Allah ya zaunar da su lafiya, ya sa albarka a cikin wannan aure nasu, ya saka ma iyayensu da dukkanin alkhairan duniya da lahira. Sauran 'yan mata da zaurawa, Allah maɗaukin sarki ka ba su mazaje na ƙwarai. Su kuma waɗanda suke gidan aure, Allah Maɗaukakin sarki ka ƙara zaunar da su lafiya. Ita wannan muhadara, kamar yadda muka yi bayani a wancan da ta gabata, muna tsokaci ne dangane da halin da muke ciki a yau, da mutane suke ta wiwiwi ɗin kuka. To ina son ma'auna wannan lokacin da kuma zamanin da ya fi kowane zamani haske da alkhairi wanda ya kamata, shine zamanin annabin rahama. Shin ya yanayinsu ya kasance? Sun yi kuka irin namu? Ni sai ina ganin kamar daɗi ne ya mana yawa, ya sa ma muke yin kuka ga abin da ba abin kuka ba. Allah ya kyauta. Idan ba ku manta ba, a jiya mun karanta Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun fito cikin dare, ko kuma sun fito da rana tsaka, suna kara kaina a cikin garin Madina. Can sai ga manzon Allah shi ma ya fito. Annabi ya ce, ko mai ya fito da kuwa irin wannan lokaci haka? Suka ce, Annabi, ba komai ba ne illa yunwa ce. Annabi ya ce, ni ma ita ce ta fito da ni, saboda haka maranka ya mu tafi gidan wani. Shine suka tashi suka je suka samu abinci suka ci, har ma an yanka masu akuya sun ci. To da suka kare sai annabi ya ce, Allah madaukin sarki sai muku tambaya kan wannan ni'ima da kuka samu haka. Kun fito cikin yunwa, za ku koma gida a cikin ƙoshi. To shine mala ya ta'aliki akan wannan cewa fihi maftuliya bihil anbiya wal fudala min dhiqil aishi ahyanan. Ai a cikin wannan hadisi mun fa'idantu da cewa akwai yanayin da yake zuwa na jarraba annabawa da kuma malamai da salihai da mutane masu falala Na awon lokaci Allah maɗaukin sarki ya saka su a cikin yanayin rayuwa mai kunci. Domin ga Annabi ya shiga, ga Abubakar ya shiga, ga kuma Umar ya shiga. Amma da suka shiga, ya suka yi? Mala ya ce wa sabrihim ala zalik, da kuma irin yadda suke yin haƙuri su dangana ga irin wannan hali da suke tsintan kansu a ciki. Mala ya ce fihi dalun wa fihi dilalu siddiqi ala sadiqihi. Kuma wannan yana nuna mana irin yadda abota take. Shi wannan mutumin da Annabi da sahabban shi Abubakar da Umar suka je gidan shi, amininsu ne. Shi amini har kullum ƙoƙarin rufe asirin aminin shi yake yi. Sun zo cikin damuwan yunwa da rashi, jiyan da suka koma gida cikin ƙoshi da yalwa. Wa qasdihi iyyahu liyut'amahu wa yut'ima indahu. Kuma jiyan da aboki yake tashi ya tafi gidan abokin shi don ya samu abun masarufi da zai ci. Haka ake idan wane abokinka ne sai ka samu rashi na kuɗi ko rashi na abinci ko rashi na tufafi, to cikin rufin asiri za ka je kaman gidanka ne. Amma muddin ya zama aboki bai iya rufa ma abokin shi irin wannan asirin, to ba abokinka ba ne, mugun abokin zama ne. Allah shi kyauta. Mala ya ce wal harakatu fi talabin rizki. Sana cikin wannan hadisi mun fahimci ba a son mutum ya zauna haka kawai ya miƙe ƙafa ya ta kuka. Idan mutum ya rasa, to fita yake yi nema. Saboda Annabi da sahabban shi da suka samu irin wannan rashi, ba kwanciya suka yi suka miƙe ƙafa ba, sun fita ne nema, kuma gashi sun samu ai. Wa fihi ma kana yanaluhum awwal islam min al-jahadi. Kuma wannan yana bayyana mana irin yadda sahabbai a farkon musulunci suka samu kansu a cikin wahala da kunci, wa qillati zatil yadi, da ƙarancin abin hannu. Yanzu don Allah, canjin da aka yi ba farkon ba kenan? Dan an shiga wahala da ƙarancin abin hannu, ba mu kallon abin da ya faru ga al'umman farko su ma lokacin da suka samu canjin addini? Ya kamata mu iya fahimtar irin waɗannan abubuwa, mai kiyasin wancan da wannan mana. An fahimta? Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Mala ya ce wa zalika qabla futuhillahi alaihim. Sun samu wannan yanayi na kunci ne kafin Allah ya masu buɗe ma fataha, irin yadda suka ci garuruwan kafirai aka samu ganima, arziki ya zo. Wasti gina'ihim bizalika, lokacin da suka samu arziki sai kuma suka wadata daga wannan fita da yunwa ke tarsasa su su je neman abin da za su samu. Yanzu mu ma muna nan, Allah maɗaukin sarki zai wadata mu. Irin wannan yanayi da ake ta kuka, wallahi kaza ba kaza, duk zai zo zai wuce. Ki ga arzikin ma ki rasa yadda za ki yi da shi. Wa fi ba'd al akhbar, mala ya ce a wasu hadisai duna ba'din, wanda ba waɗannan ba, aka ce faƙadan mata alaihi salam, Annabi ma har lokacin da ya rasu, wa dir'uhu marhunatun inda Yahudi, ya bar silken yaƙin shi a matsayin jingina wajen wani ba Yahudi fi sha'irin. Sha'ir Annabi ya karɓa ya ba da silken shi jingina, har ya mutu bai je ya biya kuɗin sha'iri an so silken nashi ba, sai a zamanin Abubakar ne aka karbo. Ashe yanayi yana canzawa, in an samu yalwa wani lokaci kuma sai yanayi na kunci ya zo, sai a yi haƙuri, zai ƙara wucewa, sai a ƙara koma. Kun gano wannan da kyau ku? Haka abin yake ɗiban guga, yau a samu, gobe ba a samu ba, yau a samu, gobe ba a samu ba, haka yanayi yake. Shi yasa kada mu zo mu ritsa waɗannan shugabanni namu da maganganu na ɓatanci da maganganu na soke-soke, har ya zama mun ɓata abin da mu ne muka assasa shi da kanmu. Mu riƙa faɗin alheri kawai. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Waɗannan bayanai sun zo cikin littafin Ikmalul Mu'lim, sharhin Sahihu Muslim na Alqadi Iyad, a juz'i na 6, shafi na 261.
Wafihi, har ila yau a cikin wannan hadisi, ma kana alaihi nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallama min at-tawadu. Mun fahimci cewa annabi yana da tawalu'u wa zuhudu fi duniya, da kuma yadda yake da taka tsantsan a duniyan nan, wa taqallul, da kuma shi abu ɗan kaɗan sai ya wadatar da shi daga abun duniya, ma ƙudratihi alaiha, tare da zai fa iya ya tara almajiran shi sahabbai duka ya ci a tara mai, kuma a tara mai dukiya mai yawa wanda zai ce cinye, kuma zai iya ya roƙi Allah maɗaukin sarki a riƙa saukar mai da taska wanda zai ci. Amma duk manzon Allah bai wannan ba. An gane yadda sahabbai suka zauna babu, ya haƙura da babu, kuma yana fita ya je ya samu wanda yake da shi daga cikin aminan da ya aminta da su, ya samu ya ci daga wajensu. Wal karam, wannan yana nuna mana karamcin annabi alladhi afda ilaihi ila adami liddikhar, cewa annabi baya ɗiban abinci ya tara a gida da yawa a farkon musulunci saboda babu. Wasabaru ala diqil aish, kuma annabi da sahabbai suna yin haƙuri a cikin ƙuncin rayuwa da suka samu kansa a ciki. Wafihi, har ila yau a cikin wannan hadisi za mu fahimci fadilatin li azwajihi, falalan matan annabi, wa sabrihinna, da irin yadda matan annabi suke da haƙuri ma'ahu ala zalik. Annabin bai da shi, amma sun haƙura su zauna da shi a bai da shi ɗin. An gane? Ke tsakaninki da Allah za ki yi haka? Idan ƙawarki ta zo ta tarar da ko ruwan da za a bata ta sha a gidan babu, ki bata haƙuri. Kan ma ki bata labarin ai wallahi kwana kaza ba mai girki ba, kin da ya san halin yau ba, ba ruwanki da wannan kawai. Ta riga ta zo, akwai ruwa a rijiya, a je a ɗibo a zuba mata a kofi a bata ta sha. A gama tattauna da za ta tafi kawai. In ta ce ya ba abin da za a ba mu ɗan taɓa ne, ki ce ba mu yi ba, sai ki shiru kawai. An fahimci wannan da kyau ko? Duk wani mai gida bai girki, bai kawo cefane ba, bai yi kaza, ba ruwanki da wannan. Haka ya kamata rayuwa ta kasance. Ke kanki idan kin kalli halin da ake ciki a yau, sai ki natsu, ki riƙa ba mijinki uzuri, ki riƙa ba da hanzari akan abubuwan da ake ciki. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. An Abi Sa'idin al-Khudri Malik bin Sinan al-Khudri radiyallahu anhuma. Wani hadisi Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito, Allah ya ƙara musu yarda, anna nasan min al-ansari sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu mutane ne daga cikin mutanen Madina suka zo roƙon annabi ya ba su abin da za su yi girki su amfana da shi wajen abinci. Fa'atahum, annabi ya ɗiba ya ba su. Summa sa'aluhu fa'atahum, suka ƙara zuwa suka roƙe shi, ya ƙara ɗiba ya ba su. Summa nafida ma indahu, duk ɗan abin da ke hannun annabi har ya ƙare. Faƙala lahum hina anfaqa kulla shay'in biyadihi, lokacin da annabi duk abin da ke hannun shi ya ƙare, su ya ce masu, ma yakun indi min khairin, babu wani dukiya, babu wani alkhairi da ke wajena yanzu, kuma fallan addakhirahu ankum, kuma ni ban adana muku komi na aje muku don in kun zo ku ansa ba. Wa man yasta'fif, duk wanda ya samu kaɗan ya kame, ya iffuhullah, Allah madaukin sarki zai ƙara mai baiwan kamewa. Wa man yastagni, duk wanda ya wadata, ya wadatu da halin da Allah madaukin sarki ya bashi, yughnihillahu, Allah zai ƙara mai wadata. Wa man yatasabbar, wanda ko ya nemi ya haƙura bai roƙa ba kuma bai da shi, yusabbirhu Allahu, Allah zai ƙara mai haƙuri. Wa ma u'tiya ahadun ata'an, Allah maɗaukin sarki bai taɓa ma wani bawa baiwa ba, khairan, baiwa mafi alkhairi, wa ausa, da kuma baiwa mafi yalwa, minas sabari, sama da Allah ya mabawa baiwa na haƙuri. Babu, ba hali, amma sai ki haƙuri. Mun gane yanzu waɗanda Allah maɗaukin sarki a yau ya sa ba su da abin da za su ci, ba su da tufafin da za su sa, ga rashin lafiya, ba kuɗin magani, abubuwa iri-iri ya riƙa damun al'umma, amma suka yi haƙuri. To babu waɗanda ya kai irin waɗannan mutanen. Kar ya zama sai kin gama surutai a gari, Kin gama faɗin maganganu iri-iri na kuka, daga baya sai ki ce to ni na yi haƙuri. Ba yadda da wannan ba. Tun asali ya zama haƙuri shi ya jagorance ki a bisa halin da ake ciki, kuma wannan halin ba zai dimanta ba, wallahi zai ƙare. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Wa fi hadha hadis, kun ga cikin wannan hadisi, alhattu ala listi'faf, akwai kwadaitar da mu mu zama masu kamewa. Ko baki da shi, kar ki yawaita surutu, kar ki yawaita kai ƙara, kar ki yawaita ƙorafi, kar ki yawaita roƙo. Wa anna man razaqahu Allahu sabar ala dhiqil aishi, domin duk mutumin da Allah maɗaukin sarki ya azarta shi haƙuri akan ƙuncin rayuwa da yake ciki, wa gairihi min makarihid duniya, daga irin abubuwa na damuwa na yau da kullum na duniya, faqad a'tahu khairan kathiran. Hakika wannan mutum Allah maɗaukin sarki ya bashi alkhairi mai yawa. Za ki ga wata kin fita komi, amma kuma Allah maɗaukin sarki ya yalwata mata a rayuwa. Ke kuma kina cikin damuwa da kunci da matsaloli iri-iri. Abin da ake so da ke shine, yar uwa, ki yi haƙuri, ki dangana, ki ɗau komi ba komi ba, ki mai da al'amarin ki zuwa ga Allah kawai, kar ki mai da shi zuwa ga kowa. Allah ya taimake mu. Wa an Abi Yahya Suhaib bin Sinanin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi ya ce ajaban li amril mu'min, ku yi mamakin al'amarin mumini, inna amrahu kullahu lahu khairun, shi mumini dukkanin al'amuran shi alkhairi ne. Wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min, babu mutumin da komai nashi yake zama alheri gare shi in ba mumini ba. In asabarhu sarra'u, idan yalwa ya samu mumini, shakara, sai gode ma Allah kan yalwan da ya mashi, fakana khairan lahu, to wannan godiya da zai ma Allah shine alheri gare shi, domin Allah zai ƙara mashi. Wa in asabarhu darra'u, amma idan ya zama kunci da wahalar rayuwa ya same shi, sabara, sai ya haƙuri, fakana khairan lahu, wannan haƙuri shine mafi alkhairi gare shi, domin Allah zai ba shi lada sannan kuma zai yaye mai damuwan shi. Wannan hadisi Muslim ne ya ruwaito shi. To kun ga idan yanzu muna cikin damuwa ko abin da ya kamace mu shine mu yi haƙuri. Allah zai yaye mana wannan damuwan sannan kuma zai ba mu lada. Ai a baya mun yi murna, mun yi farin ciki da aka samu wanda muke so ne shugaba ko? To abin da ya kamata a wancan lokaci sai mu gode. Yanzu kuma da ake gyare-gyare yadda za a saita al'amura su tafi a bisa tsari, sai muke ganin abubuwa da ba ma jin daɗi. To abin da ya kamata sai mu yi haƙuri, mu ja bakinmu mai shiru, kar mu faɗi komai sai abin da yake alkhairi ne. In mun yi wannan, sai Allah maɗaukin sarki ya mana canji kyakkyawa na rayuwa, mu ga arziki yalwatacce ya zo ya same mu, sai hankalinmu ya kwanta. Allah ka sa mu dace. Mala ya ce fi hazal hadis, kun ga cikin wannan hadisi, fadlu shukuri ala sarra'i was sabri ala darra, akwai bayanin da ke nuna falala na mutumin da yake gode ma Allah idan Allah ya bashi abin da ya faranta ran shi, sannan da falalan mutum ya zama mai haƙuri a duk lokacin da ya lalaba ya ji ga abin da ran shi baya so ya same shi, sai ya haƙura. Mala ya ce faman fa'ala zalika hasala lahu khairud darain, duk wanda ya samu alheri sai ya gode, matsala ta same shi sai ya haƙuri, to alkhairan duniya da lahira zai same su. Wa man lam yashkur ala ni'ima, kuji duk mutumin da Allah maɗaukin sarki zai mai ni'ima sai ya ƙi gode ma wannan ni'imar, ya miƙe kafa yana yin abin da ya so, yana yin abin da ya ga dama da ni'imar madadin godiya. Walam yasbir alal musiba, in kuma musiba ta same shi ba zai yi haƙuri ba, Fathul ajru, to wannan lada ya subuce mashi, wa hasala lahul wizru, to kuma zunubi za a dinga rubuta mai, za a riƙa zuba mai zunubai waɗanda za su zame mai matsala duniya da lahira. Yanzu dole ne halin da muke cewa muke ciki mara daɗi yanzu sai mun yi haƙuri. In ko muka ƙi yin haƙuri, to zunubi za a rubuta mana.
An gane wannan da kyau ku? Ba ruwanmu da waɗanda suke da rikici da bambancin jam'iyya, za a zo suna ta surutai. In muka biye ma waɗannan surutan, matsalan da za su ja mana shine mu rasa wancan ladan, kuma Allah ya ta jan matsalan ta ƙara faɗi da yawa, mai ta shiga cikin kunci da damuwa. Allah madaukin sarki ya kiyaye. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala laqad ra'aytu 70 min ahli suffa. Abu Huraira ya ce mutum 70 ya gani daga cikin mutanen Suffa, wasu talakawa ne da suka zo suka tare a masallacin Annabi, ba abin da suke sai neman ilimi da bautan Allah tare da manzon Allah. Ma minhum rajulun wa alaihi rida'un. Abu Huraira ya ce waɗannan mutane kusan 70, ya ce in ka kalle su ba wanda yake da riga, mayafi da kuma kwarjalle da ya ɗaura. In ma izarun, ko da ke ga wani kwarjallen ne kaɗai yake da shi da ya ɗaura, wa in ma kisa, ko ma bai da kwarjallen, mayafin yake da shi kawai wanda ya lallaba, amma bai da riga da wando a haɗe. Yan tsakaninmu da Allah, waɗancan mutanen darajar mu ɗaya da su. Yanzu halin da muke ciki a ƙasar nan da muke ta ihu muke ta ƙorafi, akwai wacce ba ta da zani da riga take sa? Don Allah, akwai wacce ba ta da hijabin take sawa? Yanzu mai gidanki bai da riga da wando da takalmi da hula da yake sawa? To an yi lokacin da sahabbai ba su da wannan. Gashi Abu Huraira yake faɗi, kuma ba mu ji ƙorafi da kukan da suke yi ba. Sun jira har zuwa lokacin da Allah maɗaukin sarki zai yaye wannan hali da wannan yanayin, kuma wallahi lokacin yana kusa ne. Kan mai asarar lada mu ja mu kanmu zunubi na ba gaira ba dalili. Allah ya sauwaka. Kad rabatu fi a anaqihim, wannan mayafin sai su ɗaura shi a wuya. Minha ma yabligu nisfa saƙai, sai ga iyakan tsawon mayafin da suka ɗaura, ba ma wanda za su ɗaura fa a matsayin zani, wani zai ga iyakan shi rabin ƙaurin shi. Wa minha ma yablugul ka'abain, wanda yake da babban bargo da zai yafa shine wanda zai tsawo har ya kai idan kafan shi. Fa yajma'uhu bi yadi, sai ga yana tattare shi da hannun shi. Karahiyata an yura auratuhu, domin kyaman kar ya bari yana tafiya kira al'auran shi ta iya bayyana. Kun ga inda suka haƙura. Babu don me mu ba za mu haƙura ba. Allah ya mana baiwa irin baiwan da bai masu ba, in dai na samu abin hannu ne. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, kuma ba mu ji wanda daga cikin sahabbai yana zuwa yana zargin manzon Allah ba da cewa manzon Allah ya ƙi yin komi, ya ƙi samu musu da komi, ya ƙi yin kaza, kuma shine shugabansu, ba su da wani da ya kai shi. Sun san daga Allah ne, sai suka haƙura har zuwa lokacin da Allah maɗaukin sarki ya yalwata musu, kuma Allah zai yalwata ɗin ai. Allah ya yalwata mana. Malai ce fihi, a cikin wannan hadisi akwai fadilatu sahaba radiyallahu anhu, bayani akan falalan sahabbai, wa sabarihim alal faqari, da yadda sahabbai suke haƙuri kan talauci, wa dhiqil hal, in sun shiga hali mai kunci, inda suke haƙuri, suke dangana, suke miƙa al'amarinsu zuwa ga Allah, baka jin su da kuka da ƙorafi. Walijtiza'i min libasi ala ma yastir al'aura, sannan kuma za ga ƙoƙarinsu shine su ɗan wadata da ɗan abin da za su rufe al'auransu su haƙura. Wa qad asabahumullahu ala zalika, haƙiƙa Allah maɗaukin sarki sai ba su lada akan wannan. Fastakhlafahum fil ardi, ana nan sai Allah kuma ya ɗaura suka zama su ne shugabanni a bayan ƙasa. Wa makkana lahum dinahum wa baddalahum min ba'd faqrihim ginan, sai Allah maɗaukin sarki ya tabbatar masa da addininsu, ya zama addinin shine abin bi, abin neman ɗaukaka. Sannan Allah maɗaukin sarki sai ya toshe masu wancan talauci ta hanyar da ya yalwata masa arziki. Mun gano wannan da kyau ku? Wa min ba'da khawfihim amnan, bayan tsoron da suke ciki a da, sai Allah maɗaukin sarki ya canza masu da aminci. Ma'a addallahu lahum fil akhirah, tare da abin da Allah maɗaukin sarki ya masa tanadi a lahira, min thawabi fil janna, na irin ladan da Allah zai ba sa aljanna. Ku ji Talauci suke ciki, suna tsoron kafirai, suna cikin matsala da damuwa, sai suka yi haƙuri. Sai Allah ya canza masu tsoron ya kawo aminci, ya canza masu talaucin ya kawo arziki, ya ba su mulki bayan da su ake mulka, da su suke tsoro aka sa su ake tsoro yanzu. Duk me ya haifar masu da wannan? Haƙuri da dangana da miƙa al'amari zuwa ga Allah. Abin da ya kamace mu ma a yau me kenan. An fahimci wannan? Mala yake cewa wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, hadisi daga Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yadda ya ce, kunna julusan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ce mun kasance muna zaune tare da Annabi, iz ja'a rajulun min al ansar, sai ga wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo, fa sallama alaihi, sai ya ma Annabi sallama, summa adbar al ansari, shi wannan mutumin Madina da ya zo ya sallama sai ya juya zai tafi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Annabi ya ce, ya akhal ansar, ya kai ɗan uwan Ansarawa, kaifa akhi Sa'ad bin Ubada, ya labarin ɗan uwana Sa'ad ɗan Ubada yake, ya jikin shi? Faƙala, sai wannan mutum ya ce, Salih, jiki da sauƙi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Annabi ya ce, man ya'uduhu minkum, cikin ku waye ninyan mu je mu gaishe shi? Faƙama, Annabi sai ya miƙe, wa ƙumna ma'ahu. Ibn Umar ya ce mu duka sai muka miƙe tare da Annabi. Wa nahanu bid'ata ashar, a wannan tafiya mu 10 wani abu ne haka. Ma alaina ni alun, ya ce mu duka ba wanda yake da takalmi, wala khifafun, ba wanda yake da huffi a kafan shi, wala qalanis, ba wanda yake da hula, wala qumusun, ko riga babu. Wancan mayafin ne da aka ce suna yafawa kadai. Namshi fi tilka sibah, haka muke tafiya cikin wannan jangargari mai matsanancin zafi a sahara. Hatta ji inahu, har muka iso gidan Sa'ad. Fasta akhara qaumuhu min haulihi, iyalan shi da suke jinyan shi duk sai suka dan tattashi. Hatta da na Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ashabuhu alladhina ma'ahu, sai Annabi da sahabbai suka je wajen shi, aka kewaye shi, aka gaishe shi. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito shi. Yanzu ku kalli Annabi da sahabbai sun kai 10, ba wanda yake takalmin da ya naɗa a kafan shi. Amma dan Allah ya tambaye ku, wace ce anan ba ta da takalmi aƙalla guda biyu? Wace ce ta tako kafanta daga gidansu ta zo wajen nan? Ba mu ji wani daga cikin sahabbai yana kuka da korafi ga shugabansu manzon Allah cewa dan menene bai saman masu yadda za sa takalma ba. Amma da suka yi haƙuri da wannan halin, halin ya wuce ko bai wuce ba? Dan me ba za mu yi haƙuri da halin da muke ciki a yau da bai kai nasu kunci da damuwa ba? Mu ma namu zai wuce. Allah ka sa mu dace. Wa an Imran ibn al-Husayn radiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala khairukum qarni. Annabi ya ce mafi alkhairun ku kaf su ne al'umman da na rayu tare a cikinsu. Summa alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke kusa da su, summa alladhina yalunahum, sannan waɗanda ke biye da su. Qala Imranu, Imranu mai ruwaya ya ce, fama adari qala an-nabiyyu marratayn aw thalathan. Annabi biyu ya faɗi ko uku ya ce ƙarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. So ɗaya, so biyu ya faɗi ko so uku. Summa yakunu ba'dahum qauman. Annabi ya ce bayan waɗannan za a samu wasu mutane yashhaduna, za a zo suna ba da shaida, wala yastashhaduna, ba a neme su da bayarwa ba. Kuna zaune kawai za ga mace ta shigo gidanku ta fara zube maku surutai akan wasu, ku ba ku tambaye ta ba. Kuna zaune a asibiti kawai sai ga wata ta zo, ita ma ta zo ganin likita ne, ta zauna ta fara zagin malamai, tana zagin shugabanni, tana cin mutuncin iyayenta ko makotanta ko kishiyoyinta. Ba ku san su ba, ba ku santa ba, ba ku san kowa ba, ta maku surutu na ba gaira ba dalili. An gano wannan?
Annabi ya ce waɗannan ashararen taɓaɓɓun mutane suna nan tafi. Wa yakhununa, za ka same su da ha'inci, ga gaskiya sai su ɓoye, ga mutunci su danne. Idan da za ba su amana, za su cinye wannan amanar. Wala yu'tamanuna, su kuma ba amintattu ba ne wajen magana da kuma amanan dukiya da duk abin da za a yarje masu da shi. Wa yanziruna, za ga suna yin alkawari na kula da amana. Wala yufuna, kuma ba sa cika wannan amma alkawarin. Wa yadhharu fihi musimanu, za ga ƙiba na bayyana a cikinsu. Kwana ɗaya, kwana biyu ga mutane su yi bula-bula suke, suna yin wasu ciki, ga sunan suna tafiya kwakwabar kwakwabar, abu babu tsari. Na bai ce abin da yake damunsu shine abin da za su ci su sha. To irin waɗannan mutanen to matsala ne, ma'ana za gan su 'yan hutu ne, 'yan kashe maraba ne. Amma kalli sahabbai da annabi ya tayyabansu, su ba ko da arziki ya zo ba wanda ya zama ɗan handama da babakere a cikinsu. Amma waɗannan mutane da ake suka da zargi nan gaba, su kawai abin da za su ci a cikinsu shine kawai damuwansu. Jama'a, muna fatan mu zama irin waɗannan mutanen ne wanda annabi ya ce su ba su da alkhairi, kuma su ne za su zo a bayan waɗannan masu alkhairi. Allah ka ba mu abin da zai zama wadata ne gare mu kaɗai, ba abin da zai zama mana matsala ba. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Mala ya ce alƙarnu ahalu zamanin wahidin mutaqarib, su ne mutanen da suke rayuwa a wani zamani dab da juna. Wa qarnuhu, su karnin annabi, hum ashabuhu, su ne sahabban shi. Summa qarnu tabi'in, bayan nan sai karnin tabi'ai. Summa atba'u tabi'in, sannan sai atba'u tabi'ina. Summa fashatil bid'a, to bayan atba'u tabi'ina ne bid'o'i da waɗannan miyagun ƙungiyoyi da ke ɗauke da miyagun aƙidu sai suka yaɗu cikin jama'a. Wamtahana ahlul ilimi, waɗanda suka tsaya a harkan ilimi suka fara shiga halin fitina da jarrabawa. Aka fara ɗaura malamai, ana kashe su, ana cin mutuncinsu, ana tozarta su, ana masu kaza. Tun daga bayan tabi'ai aka fara wannan. Wa rafa'atil falasifatu ru'usiha, falasifa a lokacin ne suka samu daman ɗaga kansu, cin da an dafe malaman gaskiya, ana cin mutuncinsu, ana zaginsu, ana wulaƙanta su da yi masu sharri. Sai waɗanda suke falasifa ne masu mugayen aƙidu da annabi ya isharansu sai suka ɗago kansu. Mala ya ce wa kasrata shahadatu zo, a lokacin sai shaidan ƙarya ya yaɗu. An gane, baki ji ba, baki gani ba, baki nan sai ki fara ba da bayani, ki fara ba da shaida akan me? Shaidan ƙarya. Wal khiyana, ha'inci ya bayyana cikin al'umma. Wattiba'i shahawat, da kuma bin sha'awan duniya. Kawai a dai samu kuɗi, kawai a samu ɗaukaka, kawai a samu mulki, kawai a samu ɗaukaka. Wala ya'ti zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu. Kuma ku sani babu zamanin da zai zo face zamanin da zai biyo bayan shi ya fi shi sharri. An fahimci wannan? Yanzu dan Allah, cikin amincin da muke ciki a wannan gwamnatin, ba ya kamata mu gode ma Allah ba? Bai kamata mu gode ma Allah ba? Yanzu na san mutumin Zaria, in dai ba ana training a depot ba, barikin soja, ba ku taɓa jin ƙaran bom ba. Haka ne? Kuna tsammanin bom ɗin da aka saki a cikin gaskiyan nan, mu abin da muke fahimta, fahimta mu za ta iya zama daidai, fahimta mu za ta iya zama kuskure. An sa shi ne don a rusa makarantar mu. Kun gano wannan da kyau ku? An saki bom ɗin kuma ya tashi, ba inda bai girgiza ba a Zaria, amma na rantse da Allah ba inda ya girgiza a makarantar kuma. Wannan Allah kenan. Duk sharri ba wanda ba a yi ba. To amma yau ba mu jin ƙaran bom ɗin nan. An sa bom a Wusasa don a haɗa musulmi da kiristocin Zaria faɗa. An yi. An sa bom a Sabon Gari don a haɗa kiristocin Sabon Gari da musulmi faɗa. An sa masa a coci. An yi waye, an yi waye. Allah bai sa fitina ya tashi ba. An zauna lafiya. Haka ake bi a Kaduna, coci coci da run about da tashoshi da ina da ina ana ta sawa. Mutane na cikin fitina da damuwa. Yan acaɓa an jefa. Amma yanzu da Allah maɗaukin sarki ya zaunar da mu lafiya, Ba za mu gode ma Allah kan wannan zaman lafiyan ba? Wannan bai isa zama abin godiya ga Allah ba tsakaninmu da Allah? Jiyan da yanzu ake kwato shanun mutane ana dawo masu da shi. Ba abin daɗi irin yadda mutanen da ɓarayin shanu suka sace wa mata, ana kwato matan nan ana dawowa da su wajen mazajensu da iyayensu da al'ummansu. Wannan ba abin daɗi ba ne. Su zo su sace yaran mutane, su je su zaunar da su suna koya masu wannan muguwar sana'a, ana zuwa ana anso su. Wannan ba abin ko wannan kaɗai aka yi mana, ba za mu gode ma Allah ba? Ma mutane suna ta kukan rashin kuka, haka ake yi tsakani da Allah. Ana cewa har yanzu ba mu ga komi ba. A'a, shekara 16 me kuka gani? In akwai abin da kuka gani, ku gaya mana shi. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Me yana ku na gaugawa? Ita wannan gwamnatin ba gwamnatin kashe maraba ne da handama da babakere ba. Kuna nan za ku ga alheri yana zuwa yi. Kun gano wannan da kyau ku? Wallahi alheri zai zo, sai kin daina jin haushin kowa a duniya. Kina ta kanki ne, ga kuɗi ya zo, kin gyara kicin, kin gyara falo, kin gyara bedroom, an sa fulawa a ƙofar ɗaki, an sai kaza, an sai kaza, ga wasu kuɗi kin cika akwatu. Ki duba ki ga a ƙauye akwai bikin wance da wance, dukin ware abin da za ki kai. Wance ta haihu, wance ta haihu cikin dangi an ware, sai ki fara neman abinci ko maki wa da wane ne ke da ciki a dangin uwa da dangin uba naki da dangin mijinki, don ki marmaza ki rubuta ki ware nasu. Duk ki gama wannan tawaran, amma kuma kuɗi na nan. Allah zai kawo wannan lokacin. Ba dai kuɗi kuke so ba? Annabi ya ce lokaci na nan zai zo, za a ɗibo buhunan kuɗi a yi sallama da ke, a ce gashi, ke ce ba ki so, da dai jiya aka kawo. Kuna son ku kai wannan lokacin? Ba kuɗi kuke so ba? Kuɗin ma ana son na mutunci ai ko? Allah ka ba mu na mutunci. Amma ku bar mu. Ba ku ganin idan talaka ya samu kuɗi ya fi kowa riritawa? In ɗan mai kuɗi ya samu kuɗi bai riritawa, sai ya kashe su ƙare. Ba haka ba ne? Saboda bai san wahala ba. Amma shi wannan ya san yadda zai riƙa ɗan tsungula. In ɗan mai kuɗi ya je siyan tsire a tugu ba, sai ya ce a bashi na duka 2,000 da yake da shi. Shi ko ɗan talaka in ya je sai ya ba da 1,000, ya ce a bashi na 200, yanzu 800 ya haɗa da 1,000 da ke can ya ƙara matse su. To gara mu sha wannan wahalan, in daɗin ya zo mu san yadda za mu kiyaye shi. Haka ake tsari kenan. Allah maɗaukin sarki ya sa mu fahimci wannan tsari. To shine sai mala yake cewa wa an Abi Umama radiyallahu anhu qala. Kun san abin da za ka kata mu lura? Wai shin yanzu in waɗannan gwamnatocin suka gama shekara 4, za mu yadda ne wasu su zo koko su ne za su ci gaba? Ƙaddara sun ci gaba. Yanzu annabi ya ce wacce za ta zo a bayanta tafi wannan sharri. In mun ce wannan sharri ne, to wanda za ta zo tafi wannan. To ya za mu yi? Abin da ya kamata mu fara tunani kenan. Yanzu budget ɗin nan da ake cewa an yi, gwamnonin jihohin Najeriya duka ba wanda ya fara implementing ɗin budget ɗin. Kun san dalili? Ba kuɗin a ƙasan. Farashin man fetur ya faɗi. Da ana sayan shi 100 da wani abu barrel ɗaya, amma yanzu nawa ake sayan shi? 30 da wani abu. A wannan kuɗin ne za a samu gwamnatin tarayya ta riƙe nata, jihohi su riƙe nasu, kana hukumomi su riƙe nasu, mu ma da ba aikin gwamnati muke ba mu je mu wawura namu. To ba a samu kuɗin ba. An fahimci wannan da kyau ko? Wani zai ce to malam ko APC kake? Ni ba ruwana da wani APC, ni dan alkitabu wa sunna ne ala fahimu salaful umma. Kun ji namu jam'iyyar. Amma ni ba na son mutanenmu ne su shiga asara na wannan kuncin da ake ciki, ba su samu lada ba, ba su samu salati ba, ba su samu rahaman Allah ba. Mu yi haƙuri duk mu dace da wannan, kuma wallahi alheri na tafi. In kun ga abin da ake shirya muku za ku sha mamaki. Na rantse da Allah, gwamnati fa fitarwa ta yi ta ba da takardu kowa ya ciki, duk wanda bai da aikin yi ya rubuta. Ko za abin da za a yi ne? Za a yi mana wanka ne, a wanke mana talauci, dan ɗan Najeriya ya riƙa gani fes. Insha Allah. Ga ayyukan hanya za a zo a yi, ga ayyukan kaza, ayyukan kaza, a nan ne za a samu waɗanda za a samu ayyukan yi.
'Yan kwadugo masu sana'o'i duk za su samu. A nan ne kuɗi zai shiga kasuwanni. Kun gane? Yanzu misali aka zo za a bin nan, leburori za su yi aikin leburanci ai. In sun samu kuɗin nan ba za a je su siye a kasuwa ba, 'yan kasuwa sun samu nasu. In 'yan kasuwa suka je suka siyo kaya, 'yan dako za su samu nasu. An gane? A haka za ga kuɗi na shiga ko'ina. A unguwannin da ake irin waɗannan ayyuka, leburori na aiki a gidan, a wani gida za ga an yi wake da shinkafa, za a yi alale, za a yi mai ɗan wake, za a doya da kwai, duk za a kai a kasa. Suna samun kuɗi, suna me? Suna siya. Ke ma kina jan naki. Kin ji inda arziki yake zuwa kenan. Za a ƙara ma'aikata albashi, suna nan suna ƙara samun kuɗi, za a je kasuwa su sai kayayyaki, abubuwa zai yawa, kamfanoni za su ƙara production ɗin ababe da yawa. Kun gano wannan? The more ana yin abu da yawa kuma farashin shi na ƙara ƙasa. Kun ji yadda ake samun ma 'yan ƙasa da arziki. An fahimci wannan da kyau ko? Amma kun kasa gane, kun ɗauka za a zo gida gida ne a ce ta ina kike fito, Baba Buhari ya ce a kawo miki miliyan 1. Ai ba za a yi wannan ba. In ya raba ma duk 'yan Najeriya kuɗi, to talauci zai fara a ƙasa, za a yi yaƙi, za a samu matsala. Yanzu ina da miliyan, kana da miliyan, wana miliyan, duk muna da miliyoyi yanzu. Kowa na da shi yanzu gida, kowa an zama millionaires. Tsakanin da Allah, idan masan gida na ya cika, wa zai kwashe mu? Wanda zai zo ya kwashe shi ma miloniya ne, ba zai zo ba. Idan ina buƙatan icen da za a faskara ma a gidana, mai faskaren shi ma miloniya ne, ba zai zo ba. Wa zai faskara icen? Ni kuma ban iya faskare ba. Manoma ba za su yi noma ba saboda kowa miloniya ne. Ina za a samu abincin da za a ci? Ai ba a haka. Dole Qur'ani ya ce liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya, dole wasu su zama 'yan kwadugo ga wasu. Haka ake yi. Za a tsara yadda yalwa kowane set na mutane za a samu arziki daidai da su. Kuma wallahi sai kun ce na gaya muku, sai kun ce na gaya muku. Ku kalli yanzu yadda kawai gwamnati ta ga wasu kuɗi da yawa ta rasa yadda za su yi, ta ce duk wani yaro in zai je makaranta a ba shi roba ya je a suba mai alale ya ci. Yanzu ba ka fara. Ni wannan abun mamaki yake bani. Na san lokacin nan a nan polytechnic muna zuwa nan ana ba mu ticket, mu ba da ba 'yan makaranta ba, muna zuwa Dani Hall muna an so abinci ana raba ma 'yan makaranta. Wannan abin yake tuno min lokacin su Hajiya Kora a nan suke dafa abincin 'yan barewa. Muna zuwa wajen Hajiya Kora lokacin muna an so abinci, shekara 30 da ya wuce baya, muna matasa lokacin. Mun gano wannan da kyau ko? Allah ka taimake mu. Sai mu ga wannan abin ana son a dawo da shi kuma. Wannan alheri ne. Amma mutane su ta surutu wai duk an mai da 'yan makaranta sun zama mabarata. Da Allah ku daina wannan maganganun. Wannan ba daidai ba ne. In alheri ya ƙaru ku ce mun gode, to kuma a ƙara yin kaza. Haka ake yi. Yanzu ana gyara makarantu sai a ce to abin da ya kamata makarantun a mai da su benaye. Koko shawara ya kamata a riƙa ba da, sai a riƙa yin adawa mai amfani. Kuma haka muke so. Wani zai ce to wa malam ko gwamna ya ganka. Kun san Allah? Na rantse muku da Alkur'ani, tun da nake a duniya so ɗaya na taɓa ganin 'yan Rufa'i. Ba fa hoto ba, in gan shi ido da ido so ɗaya na taɓa ganin shi. Shine mun je ɗan uwa abokin da'awa Malam Bello Al'adamawi ya rasu. Kun dai san Malam Bello Adamawi na Kaduna. San da ya rasu ina wajen na ga 'yan Rufa'i, aka ce gayi can, na hango shi yana wucewa haka. To ganin shi da ni na farko kenan, har yau ban ƙara ganin shi ba. An gano wannan da kyau ku? Wani zai ce a'a, to kake waɗannan abubuwan, ni fa alheri na gani kuma ina da yancin faɗa. An fahimci wannan da kyau? Kawai in dai na ga abin da bai man ba ne kuma sai fa a yi haƙuri, gobe zan faɗa. Yawwa, wannan a yi haƙuri. Ehe, wani zai ce malam za a rusa masallacin ka, to kun ga a lokacin zan yi magana. Za a rusa makarantanka, to lokacin zan yi magana. To amma dai cin da ba a yi ba, shuru. An fahimci wannan da kyau ko? Dan za mu yi magana kan duk waɗannan abubuwan, ku dai ku riƙe, za mu zo kansu. To malam za a rusa unguwar, na ce ki shiru, zan zo wajen. Yanzu kin san zan zo nan?
Wannan ma zan zo za a rubuta muzakkira kamar wannan a magana a kai. Mun gano wannan da kyau ko? Shi kuma wannan muzakkiran kuma fara yaɗawa, sunanta hukuncin rusau a musulunci. A ta gaya mutane, fastabshiru bi hadhihi al-muhadara insha Allah. Allah ya sa mu dace. Hukuncin rusau a musulunci. Za mu zo da dalilai da hujjoji, ko mu ce a yi ko mu ce kar a yi, kuma dai ba ku sani ba. Wa kuke jira? Ni kuma na gama rubuta muhadara na. Wallahi tallahi duk abin da aka yi a watanni 10, ana wata ɗaya zan kalli abin da gwamnatin tarayya ta yi duka, ya rubuta points ina akan waɗannan abubuwan da zan yi magana in na su. Zan kalli na jihar Kaduna zan yi rubutu, zan kalli na wasu jihohi da na sani in yi rubutu akan sun aji. Duk abin da zan faɗa na gama tsara shi, sai dai ban ga daman faɗi ba. Haka ne ma gwamnatin Jonathan, kuma kun ji maganganun da na faɗi kafin zaɓe ai. Ni ban zo kawai ina surutu irin yadda wawaye suke yi, kawai ƙiyayya ya rufe zuciyar mutum ba, ni ba na haka. Ni soyayya da ƙiyayya bai sa in faɗi maganan da ba daidai ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. An Abi Umama radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce yabna Adam innaka an tabzula al-fadla khairul lak. Yace kai dan Adam ka yada alheri da baiwan da Allah ya baka na dukiya, wannan shine mafi alheri gare ka. Yanzu mu ilimi Allah ya ba mu, gashi muna yada abin da muke da shi. Haka yanzu ba an ce za a yi Castelia ba, ni har na yi rubutun muzakkira guda ɗaya muhadara tabbatacciya akan ayyukan Castelia, saboda na ga dokan da aka kafa Castelia. Ba za a yan environmental masu kula duba gari ba, na gama rubutu a kansu. Sai ana dab da kaddamar da su zan zo na ummaku lecture a kansu. Kuma ni gwamnati ba ta sani ba, amma ku kar ku shiga matsala. In ba ku shiga matsala ba ban shiga ba, amma kuna shiga matsala na shiga. Allah ya sa mu dace. Amma gwamnati tana jin wannan za ta ce a ba mu kasa ɗin mu sa a gidan rediyo don mutane su ji irin in abin alheri ne a ji, in ma waye a ji. Za mu zo mu tattauna. Wa amtum siku, Allah ya baki alheri ki ɓoye, sharrun lak, wannan sharri ne gare ka, sharri ne gare ki. Allah ya maki arziki ki ɗiba ki ba mutane. Wala tulamu ala kafaf, ba a zargin mutum don ya aje abincin da zai ci da iyalan shi a gidan shi, ba a zargin mutum kan wannan. Wabda bi man ta'ul, in zaka ba da kyauta ka fara ba wanda yake kusa da kai. Rawahu Tirmidhi. Duk waɗanda ke ɗaukar responsibility ɗinsu to su fara samun sauƙi a rayuwa shine mafi alkhairi. Ai bazlukal fadl khairul laka fi dunya wal akhirah, mutum ya yalwata alheri ko ina shine mafi alheri gare shi duniya da lahira. Wa imsakuhu sharrul lak, mutum ya riƙe to wannan kuma sharri ne. Li adami ada'il huquq, saboda wanda ya riƙe ya rowa ya ƙi bayarwa, to haƙƙin da aka ɗora mai ya bayar bai bayar ba. Washtighalil qalbi an tawajjuhi ila Allah, kuma wannan yana shagaltar da zuciyan bawa ya ƙi fuskantar Allah. Amma a lokacin da aka baki aka ce kawo sadaka fi sabilillah kika bayar, ba a ce ba kika dubi masu damuwa da kunci da rashi kika aika musu, to Allah madaukakin sarki zai buɗe zuciyanki ki fuskanci Allah. Amma kina ɓoyewa sai Allah ya shagaltar da zuciyan wajen ya za ki ɓoye, ya za ki yi da shi, ababen damuwa iri-iri su taso maki. Wala tulamu ala imsaki ma yakfiki, Allah madaukakin sarki bai zargin mutum akan abin da ya adana domin ya ci moriyan shi anjima. Wasaddu hajatik, abin da zai tare maka bukatanka. Kun gano wannan? Ba wanda zai a zarge shi akan wannan. A ce ka ga yadda ake wucewa da katan katan ɗin abinci gidan shi, me to hadisi ne ce kai aji. An gano wannan da kyau ko? Wabda fil infaqi bi haqqi man ta'ul, wajen ciyarwa mutum ya fara da haƙƙin wanda yake ɗaukan ɗawainiya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah ya taimake mu. An Ubaidillahi bin Mihsan al-Ansari al-Khatmi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce man asbaha minkum aminan fi sarbihi, Duk mutumin da ya wayi gari yana cikin aminci a karan kanshi, aminci cikin iyalan shi, aminci a unguwansu, aminci a garinsu. Yanzu a Najeriya mun shiga aminci ko ba mu shiga ba? Annabi ya ce duk wanda ya wayi gari a haka, mu'afa fi jasadihi, kuma Allah ya mai arzikin lafiya a jikin shi, inda huqutu yaumihi, kuma yana da abin da zai ci a wannan ranan, ko da bai da na gobe da jibi da gata, amma yau da yana da abin da zai ci. Maka annama hizar lahu duniya bi hazafiriha, wannan kama an tattara mai duniya ne kwanta da kwarkwata ita. Tun yana da lafiya, yana zaune lafiya, yana da abincin wannan yini, to babu mai arzikin da ya kai shi. Don Allah a nan wace ce ba ta da abincin yau a gidanta tsakaninta da Allah? Duk muna da shi, ko da ba na uku ci da safe da rana da daddare ba, amma dai definitely za a ci so ɗaya ko kila ma ya faɗa, kila ma za a ci so biyu, kila ma za a ci so uku, kila dai kawai za a ci so uku amma ba daɗi ne. To kina da lafiya kuma kina zaune lafiya, wallahi ki dangana ki haƙura, ba wani abu zai wuce. Ni na gaya miki zai wuce, kuma wallahi ba dan na san wannan abun zai wuce ba ko ba zan zo maku wannan lecture ba. Wata za ku ji na yi. Kuma so nake mu duka mai tama shugabannin nan addu'a, muna masu fatan alheri, kuma mu samu ladan da ake ba masu haƙuri da dangana. Sannan in arzikin ya zo, mutane suka fara samun kuɗi, haja haja haja, to kuma zan zo zan yi lacca akan falalan gode ma ni'ima kuma, don kada wata wajen cin ni'iman kuma a samu matsala. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce yashhadu li zalikal hadis qawluhu ta'ala. Abin da ke ƙara ƙarfafan wannan hadisin shine maganar Allah da ya ce falyabudu rabba hazal bait, to lalle su bauta ma ubangijin wannan ɗaki, alladhi at'amahum min ju'in, wanda ya amin ya ciyar da su da suna cikin yunwa, wa amanahum min khawfin, kuma ya amintar da su daga tsoro. Da 'yan Najeriya suna cikin tsoro na Boko Haram, amma yanzu Allah ya amintar da mutane ko bai amintar da su ba? Ɗan abin da ake tsoron yanzu bai da yawa. Haka ne? Yanzu abin da ya rage kawai Allah zai ciyar da mu mai abinci. Kuma wallahi ana nan zaki gaji. Ba an ce yanzu a riƙa noma shinkafa a Najeriya ba? A gyara wannan shinkafan tsab, sai kin koma kina siyan buhu ɗaya ₦1,000. Wallahi an kusa. Buhu ɗaya da ake suwa 9,000 ko 10,000 ko 13,000, in kin ba da kuɗin buhu ɗaya na yanzu, a wancan lokacin za a baki buhu 10 ne. Duk juma'a za ki sa a yanka miki sa a gidanki. Kun gano wannan? Wallahi dan dai ki baƙuwa ƙawarki ta zo daga ƙauye, a wancan sannu da zuwa, za ki ce a je wajen mai tsiran waye a zo maki da rabin rago za ta ci gasasshe kawai. Ta ce kai, ni wallahi ba na son gasasshe, soyayye nike so. Ki ce ba matsala, a je a yanka mata rago a soya mata. Insha Allahu lokacin zai zo, kwantar da hankalinku, amma sai an yi me? Allah sai an yi haƙuri. Allah ka sa mu dace. Ehe, lokacin da za ga gidan mutane kaga manya-manyan deep freezer, a buɗe nan kifi ne ɗan Lagos, a buɗe nan kifi ne ɗan Hausa, a buɗe nan naman sa ne, a buɗe nan naman rago ne, a buɗe nan yankakkun kaji ne, duk ke kaɗai. Kaga bakin kwaɗayi ya ta. Allah zai kai mu wajen insha Allahu. Ai yanda Allah ya ce falyabudu rabba hazal bait, to jama'a mai tabautan Allah, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah zai mana wannan, mu zama ba mu da tsoro sai arziki. Ka teloli za su sha aikin ɗinki. Wai inna lillahi, ina ni ina ga anko. Za a anko kuwa. Allah ka sa mu dace. Ba fa cewa ne anko sunna ba, ballanta na aje a ce to kun ji ko. Fa'iza kana muslim aminan fi mahallihi, Mala ya ce duk sanda musulmi ya zama yana cikin aminci a mahallin shi, sahihan indahu min alquti, sannan yana da lafiya a jikin shi, sannan yana da abin da zai ci, ma yakfihi, gwargwadon abin da ya ishe shi, An su'alin nasi, shi bai je yi bara cikin mutane ba, fa huwa fi ni'matin azima. Wannan yana cikin babban ni'ima. Me ake so? Ya gode ma Allah. An Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, annabi ce kad aflaha man aslama. Duk wanda ya zama musulmi ya ci riba. Jama'a, mun ci riba ko mu ci ba? Ko mu dan ta mu yanzu mu mutu, in dai za mu mutu musulmi, annabi ya ce mun ci riba, saboda mu musulmi ne. Wa kana rizquhu kafafan, kuma arzikin mutum ya zama ya wadace shi, shi a karan kanshi, bai dai ce shi sai ya tara da yawa. Wa qanna'ahu Allahu bima atahu, sannan Allah ya sa mutum yana da ƙana'a da wadatuwan zuci a ɗan abin da Allah ya bashi. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito shi. Jama'a, me muka manta? Alkafaf ma ce huwal kifaya min gairi ziyada wala naqasin. Ke dai baki tara da yawa ba, ke kuma baki shiga halin kuncin rayuwa ba. Duk wanda ya zama arzikin shi haka ne, yi nasara. Ko da baki da kuɗin da zaki sa kati ki kira ƙawaye, in dai za a samu yar shinkafa a sa mata gishiri, a barbaɗa mata mai, a dafa a ci haka nan, mun gode ma Allah. Akwai 'yan gudun hijiran Maiduguri da Yobe da Adamawa, ki je ki gani layi suke ana ba su burodi, wanda da millionaires ne su, amma Allah ya saka cikin jarrabawan da mu Allah bai sa mu a haka ba. Allah ya sa mu dace. An Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yabitu layaliya mutatabi'a tawiyan. Annabi yana kwana da kwanaki cikin shi ɗamfare, ba abin da zai ci, ayyan kwafe cikin. Wa ahluhu la yajiduna asha'an, iyalan gidan shi kuma bai ma da kuɗin cefane, ballantana ya kawo abin da za a ci a gidan manzan Allah ba. Wa kana aksaru khubzihim khubz ash-sha'ir, mafi yawancin wainan da suke ci a wancan lokaci wainan sha'ir ne, ba ma lafiyayyen farar waina irin wannan da muke ci. Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin. Malai ce fihi sabarihi alal ju, kalli yadda annabi yake da haƙuri akan yunwa. Wa fi fadilatin li azwajihi bi sabrihinna ala zalika, kuma wannan yana nuna mana haƙurin matan annabi, yadda suka iya yin haƙuri a wannan hali na rashi da damuwa da suka samu kansu ciki. An Fudalat ibn Ubaidin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana idza salla bin nasi, annabi ya kasance duk sanda ya jagoranci sallah ga mutane, ya khirru rijalun min qamatihim fi sala, ana cikin sallah sai ki ji rip, wani ya yanke jiki ya faɗi can, wani rip, wani ya yanke jiki ya faɗi, min al khasasa, saboda bala'in yunwa. Da Allah ya za a masallacin nan kin taɓa jin labarin wani ya yanke jiki ya faɗi a masallacin unguwanku fa? Yunwa kawai da sa mutum ya cikin tafiya kawai a jirib ya faɗi, ce lafiya, ce a damo fara. Kun taba gani? Malai ce wa hum ashabu suffa, su ne waɗancan da muka ji ba su da riga, ba su da takalman can. Hatta ya ƙolal a Arab, ba ƙauye da ya zo garin a ranar bai san su ba, sai ce ha'ula'i majanin, kaga mahaukatan nan kawai ana sallah suna faɗi. Fa idza salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, annabi yana ƙare sallah, in sarrafa ilaihim, sai je wajensu. Fa ƙala, ya ce lau ta'lamuna malakum inda Allah, da kun san abin da Allah ya tanadan muku na wannan yunwa da wahalar rayuwa da haƙurin da kuke yi, la hababtum an tazdadu faqatan wa haja, da za ku so Allah ya ƙara muku talauci da buƙata ma domin alherin lahira ya ƙara yawa. An gano wannan da kyau ku? Haka annabi yake gaya musu. Amma ba wanda yake warewa a cikinsu kuma yana sukan gwamnatin manzan Allah ai. Kuma ba da su aka ce mi koyi ba, dan me ba za mu koyi da su ba? Za a zo a samu ta surutu yan ladaidaki da salati da rahaman da Allah ya tanada mana marasa a banzan bazara. Kar Allah ya sa mu asara. Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Malai ce al-khasasatu al-faqatu wal ju'u shadid, talauci da matsanancin yunwa. Fi hadha hadis, malai ce cikin wannan hadisi akwai alhassu ala sabari ala alfaqari, akwai kwadaitar da al'umma kan su yi haƙuri kan talauci, wa dhiqul aish, da kuncin rayuwa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce innahu man yattaqi wa yasbir, duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya haƙuri, Fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Allah bai cutar da lada ko ya tozartar da ladan waɗanda suke kyautatawa wajen bin Allah. Aya ta 90 cikin sotu Yunus, cikin sotu Yusuf. Allah maɗaukin sarki ka sa muna daga cikin masu haƙuri, masu tsoronka da takawa. Allah kar ka sa mu zama masu ƙorafi da raki mara amfani da zami asara duniya da lahira. Allah, waɗannan amare ka sa albarka a cikin aurensu. Allah ka zauna da su lafiya. 'Yan mata da zaura ka ba su mazaje na ƙwarai. Waɗanda suke gidan auren, Allah ka zauna da su lafiya. Iyayen waɗannan ango da amarya ka sa masu albarka duniya da lahira. Allah maɗaukin sarki ka saka masu da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.